Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa, barkanmu da wannan lokaci. Kamar kowane lokaci da na saba kawo mana ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya je ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo da wata tsaraba. Wato tsarabar maganin ƙarfin maza, ko in ce maganin daɗewa a sama. Ga duk wanda ya tsinci kansa da irin wannan larura ta wato da zarar ya fara saduwa da matarsa sai kawai ya kawo, kuma baya tunanin sake ƙarawa, ma'ana bai da ƙarfin da zai sake ci gaba da ƙarawa ya sau biyu ko sau uku misali. To insha Allahu ga magani na ita wannan matsala da yardar Allah wanda mujarrabu. In aka jarraba kuma da izinin Allah za a dace, kuma gashi da sauƙin haɗawa, baya wahalar haɗawa shi wannan magani. Amma da farko, idan zuwan ku ne wannan channel namu, wato Magani a Gonar Yaro, muna barar subscribe daga gare ku. Ku danna mana subscribe. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin kowane magani da zarar mun sa a YouTube, YouTube za su sanar da ku ba tare da wani jinkiri ba. Haka ku danna mana like a wannan bidiyo. Haka kuma ku share ɗin bidiyon nan domin wasu su ma su gani su amfana. To wannan kenan. Kamar kullum ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka nake muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To wato abubuwan da za a nema a haɗa domin magance matsalar saurin kawowa ga maza su ne kamar haka. Na farko za a nemi ganyen kuka, kuka wannan wacce ake kaɗawa ake miya da ita, kuka wacce kuka sani dai. In aka samu ganyen kuka, wato sai a samo kanumfari, sannan sai a samu citta, kayan yaji kenan ko. To idan aka dake ganyen kukan nan sai ya zama gari, wato garin ganyen kuka dai kenan. A tabbatar da kuka ce mai kyau, sabuwar kuka kuma ba tsohuwa ba. Sannan sai a yi garinta, sannan sai a yi garin kanumfari, sannan sai a yi garin citta. Idan aka yi garin waɗannan abubuwa guda uku, wato na farko kukan nan ita ana so a samu, wato za ka iya samun cikin cokalin wato garin kuka ɗin nan cikinsa kamar 10. Sai ka samu garin kanumfari sai ka sa cikinsa wato 5. Sai ka samu garin citta ita ma ka ɗebo cikin cokali, babban cokali na cin shinkafa kenan nake magana, shi ma cikinsa 5. Sai a haɗe su, a gauraye su, a gauraye su waje ɗaya. Idan aka gauraye su waje ɗaya, wato sai ka samu ƙaramin cokali, ƙaramin cokali irin wato teaspoon kenan na shan shayi. Sai ka riƙa ɗiban cikinsa guda ɗaya kana sha, wato kana zubawa a cikin ruwan zafi, shayi ba madara, za ka sa suga ba madara. Idan kuma dafa ruwan zafin zai zame maka da kasala, sai ka riƙa shansa a madara kawai ta ruwa. Hanya biyun nan su ne hanyoyin shansa. Wato shayi ba madara, za ka iya sa Lipton. Sannan kuma na biyun shine wato da madara kawai ta ruwa ta gwangwani. Cikin teaspoon, ƙaramin cokali ba. Za a riƙa sha kullum sau biyu, a sha da safe, a sha da yamma, a sha da safe, a sha da yamma, a sha da safe, a sha da yamma. Aƙalla ka sha na kwana 21, wato sati 3 kana wannan, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Sannan ƙarin wani kuma na gaba wato shine a samo wato kimba, ita ma wajen masu wannan kayan yaji ake samun ta. In aka samu kimba ɗin nan sai a dake ta, ta zama gari ta yi laushi. Wato idan ta zama gari ta yi laushi, ita kuma kafin saduwa da minti 30 kafin a haɗu mata da miji, shi namijin sai ya sha wato rabin cokali, teaspoon, ƙaramin cokalin nan, to rabin shi, shi ma ba wai cikinsa ba. Wato sai a zuba a cikin madara ta ruwa, ta ruwa ta gwangwani ba, sai a sha kafin minti 30 kenan da haɗuwa. Wannan kenan. Sannan ga ƙarin wani na uku wanda gwara mu riƙa muku bayanin magunguna kala kala a cikin bidiyo guda ɗaya maimakon mu riƙa yin sa guntu guntu, a yi wannan sannan gaba a sake faɗan wani, sannan wataran a sake muku bayanin wani. Duk da wasu abubuwan da muna samun su ne daban daban. Mun yi bayanin wani ya riga ya wuce, daga baya kuma sai mu samu wani shi ma muka tabbatar da ingancinsa, sannan mu zo mu sake muku wani bidiyo mu sake muku bayanin shi. Haka dai abin yake.
To shi wannan kamar wanda ya gabata, shi in ka so za ka riƙa yi kullum, kullum, kullum. In ya bi jikinka sosai, wataran ba sai ka yi ba, za ka ga biyan buƙata kamar yadda kake yi a baya lokacin da kake amfani da maganin. Shi wannan na kimba kenan da madara ba. Za ka yi ta yin sa tsawon lokaci shi ma. Shi ba a ma ƙayyade kwanaki ba, duk ran da dai ka so amfani da shi za ka riƙa yin haka. In ka jera kwanaki kuma da yawa ka ɗau lokaci kana yi, to insha Allahu za ka ga biyan buƙata ko da baka yi shi ba insha Allahu. To ƙarin wanda nake cewa kuma zan ƙara muku, wato na uku ɗin, shine wannan kuma saiwa ne na itatuwa daban-daban har guda huɗu. Su ne zan muku bayanin yadda suke daki-daki. Yana da muhimmanci ku tsaya ku saurare shi, yana da kyau. Ko ni na jarraba wannan sosai kuma na ga amfaninsa. Wato wayannan saiwa da za a nemo su ne guda huɗu na itatuwa daban-daban. Na farko akwai saiwar gauɗe. In aka samu saiwar gauɗe, na biyu shine saiwar hankufa. Na uku saiwar wato ƙaida jini, ƙaidaji, wasu suna ce masa gumbi. Na huɗu shine wato saiwar ɗunɗu. Wayannan saiwa guda huɗu su ne za a samu. Abu na biyar da za a samu shine nono ko madara ta ruwa, ita ma dai ta gwangwani, ko madarar gwangwani ko kuma nono na shanu. Wayannan abubuwa guda huɗu su ne za a nema, wato saiwar hankufa, saiwar gauɗe, sannan saiwar ɗunɗu, sannan saiwar gumbi ko in ce ƙaidaji, ƙaidaji. Yawwa, to wayannan abubuwa guda huɗu su za a nema. Idan aka same su, kowanne daban za a yi garin shi, ba haɗe su za a yi waje ɗaya ba. Kowanne a yi garinsa daban-daban saboda kowanne akwai adadin abin da ake so a saka. Ba dukansu huɗun ba ne nake so na ce za a haɗa su waje ɗaya duka yawansu ya zama ɗaya, a'a, akwai adadi. Idan aka yi garin kowanne daban-daban dukansu kala huɗun nan, wato sai a kawo su wayannan guda uku, wato ƙaidaji, wato da kuma ɗunɗu da gauɗe. Su ukun nan, ƙaidaji, ɗunɗu, gauɗe. Su ukun nan sai a auna da cokali yawansu ya zama daidai. Idan cokali goma goma aka sa, to haka kowanne su ukun nan za a sa masa adadi. Misali idan 20 20 aka sa, haka za a haɗa a gauraya. To bari mu auna na cokali goma goma mu haɗa shi yanzu. Wato idan aka sa wayannan guda uku na lissafi, ƙaidaji da kuma gauɗe da kuma ɗunɗu, saiwarsu aka yi gari kowanne daban-daban aka sa cokali goma goma. To ita hankufa ita ce daban. Ita ce ba a sawa adadinta ya kai nasu. Idan aka sa su cokali goma goma, ita hankufa za a iya saka cokali 6 ko cokali 5 ma ya wadatar. Idan aka saka sai a haɗe su, a gauraye su, a gauraye su, a gauraye su, a gauraye su, su haɗu da kyau sosai sosai. Idan aka tabbatar da sun haɗu, sannan sai a samo nono na shanu cikin cokali ɗaya, babban cokali na cin shinkafa. Wannan haɗaɗɗen garin saiwa guda huɗu ɗin kenan. Sai a riƙa ciko wato cokali na cin shinkafa, babban cokali cikinsa ɗaya. Sannan sai a zuba a cikin nonon shanu, sai a gauraye, a gauraye, a gauraye, a gauraye, a sha kullum cokali ɗaya, kullum cokali ɗaya. Za a riƙa sha wato a cikin wannan nono na shanu, wanda insha Allahu ana samun biyan buƙata sosai sosai da wannan laƙani. A daure a jarraba, idan an gani a daure a jarraba kuma a yi wa 'yan uwa bayani domin su ma su amfana. Sannan a yi sharing na wannan bidiyo domin wasu ma su gani su amfana kamar yadda kai karo da shi. Allah ya sa ka abun nan ka gan shi. Kada ku mance ku danna mana subscribe. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.